Rundunar sojojin ƙasar Iraki da rundunar IRGC na ƙasar Iran sun yi nasarar kama Mossad agent. Kamar yadda kuke gani, wannan bidiyon na sama na rundunar sojojin Iraki ne inda suka kama Mossad agent. Tun jiya na ci karo da bidiyon da labarin, amma ban
Update, update da ɗumi-ɗuminta. Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, ‘yan uwa, fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Kamar dai yadda nace muku, update, update da ɗumi-ɗuminta. A cikin wannan update namu na safiyar yau, za ku ji yadda ta kasance wajen tonon asirin wani daga cikin, ko a ce wasu daga cikin masu leƙen asiri domin taimaka ma ƙasar Isra'ila da kuma ƙasar Amerika wajen ganin an yi nasara akan ƙasar Iran, wacce yanzu haka mu musulmai muke alfahari da ita. Abin da ke faruwa cikin wannan update, kamar yadda za ku gani, shine akwai wani hatsabibi wanda ake ce masa Mossad agent. Shine ya jagoranci wata runduna domin leƙen asiri wa Iran domin fitar da bayanan sirri, inda cikin ikon Allah, Allah ya taimako asirin shi ya tonu ta hannun sojojin Iraq. Bayan da asirinsa ya tonu, nan take sojojin Iraq suka kama shi suka miƙa ma sojojin Iran. Cikin godiya sojojin Iran suka jinjina masa, ko a ce suka jinjina ma wannan runduna ta sojojin Iraki bisa kama waɗannan mutane da suka yi. Kamar yadda kowa ya riga ya sani, galibi in kuka ga an kai wa Iran wani mummunan hari, to fa wani asirin cikin gida aka fitar, wanda is hardly a ce daga gida aka samu wani abu ko kuma daga waje a iya ratsowa a yi wani abu, walau ta sararin samaniya walau ta ƙasa. To alhamdulillah, an kama wannan azzalimi mai suna Mossad agent lokacin da suke yunƙurin kai ma Iran wani mummunan farmaki. Kamar yadda za ku kalla a bidiyon, har da bama-bamai a hannun wasu mata da aka kama. A wata majiya da ko a ce rahoto da rundunar IRGC ta fitar, cewar bayan Mossad agent akwai mutum 46 a ƙasansa waɗanda suke masa aiki, suna taimaka masa wajen fitar da bayanan sirrin ƙasar Iran. A wannan labari ya yi matuƙar mana daɗi duba da yadda asirin wannan azzalumi ya riga ya tonu. Abin da muke ta fata, muke ta addu'a a kai kenan, Allah ya ci gaba da tona ma ire-iren waɗannan mutane asiri. Allah ya ƙara bankaɗa mana su a duk inda suke. Wannan Mossad agent ba ƙaramin hatsabibi ba ne, kamar yadda wasu suka sani wasu ba su sani ba. Hatsabibi ne sosai wanda ya ƙware wajen fitar da ɓoyayyun sirri na ƙasashe-ƙasashe. So alhamdulillah, gashi cikin ikon Allah yau dubun shi ta cika kamar yadda za ku gani. Sai kuma update ɗinmu na gaba, za ku ji yadda ƙasar Iran ta ci gaba da saukarwa ƙasar Isra'ila kayan aiki masu nauyi-nauyi. Ma'ana an kai mata mummunan farmaki inda aka ƙara asarar rayuka da dukiyoyinsu. A baya da faruwar wannan hari, ƙasar jaridar ƙasar Amerika ta fidda bayanin cewa bai wuce mutum 8 zuwa 9 ba ne suka jikkata a wannan mummunan hari da Iran ta kai wa Isra'ila. Wanda kowa ya riga ya san wannan labari ne na ƙanzon kurege, wanda kwata-kwata ba haka batun yake ba. Kowa ya san sun saba ɓoye ire-iren waɗannan bayanan. ‘Yan uwa, kada in cika ku da surutu, bara na sakar muku labarin ku kalla ku ji, sai kuma mu ji ra'ayoyinku. Baya da haka, idan wannan shine zuwanka na farko wannan channel mai albarka ta na Rasul Update, muna neman alfarma a mana like da subscribe da kuma sharing domin sauran 'yan uwa su amfana baki ɗaya.
Rundunar sojojin ƙasar Iraki da rundunar IRGC na ƙasar Iran sun yi nasarar kama Mossad agent. Kamar yadda kuke gani, wannan bidiyon na sama na rundunar sojojin Iraki ne inda suka kama Mossad agent. Tun jiya na ci karo da bidiyon da labarin, amma ban samu na wallafa shi ba saboda ban da cikakka hujja. Amma yanzu irin su Almayadin English da sauran manyan gidajen jaridu waɗanda ba sa yaɗa labarai na bugi sun buga wannan labarin cewa rundunar sojojin Iraki sun kama Mossad agent a birnin Baghdad da kuma birnin Erbil, inda suka yi nasarar kama su maza da mata, kana sun daƙile wani shirye-shirye da ake yi domin kai wa ƙasar Iran hari, domin suna shirya hare-hare.
Daga ƙasar Iraki wanda ana farmaka ƙasar Iran, so sun yi nasarar daƙile wannan harin, inga ƙasar Iran ta yi musu godiya akan jan aikin da suka yi. Shi ma Abbas Araghchi ya fito ya yi ma sojojin ƙasar Iraki godiya akan jan aikin da suka yi. A ɓangare guda kuma, rundunar IRGC na ƙasar Iran sun yi nasarar kama mutum 46 waɗanda suke taimaka ma Mossad agent a faɗin ƙasar Iran. A cikin ƙasar Iran aka kama waɗannan mutane su kuma mutum 46 waɗanda suke taimaka ma Mossad agent, inga aka daƙile hare-haren da ake yunkurin kaima sojojin ƙasar Iran, ko kuma in ce jami'an tsaron ƙasar Iran, wanda rundunar IRGC na ƙasar Iran sun kama su ne tare da Starlink da kuma makamai da abubuwa da dama dai waɗanda dai dole sai an yi amfani da su ne kana za a shirya hare-hare. To ana amfani da waɗannan mutanen wanda ba a bayyana cewa su 46 ɗin Mossad ne ba ko 'yan ƙasa ne, an dai ce suna taimaka ma Mossad agent. Bi ma'ana akwai hare-haren da ba a iya kawo su daga wajen Iran, sai dai daga cikin gida Iran a ƙirƙiri waɗannan hare-hare. To a halin yanzu dai Iran ta yi nasarar kama waɗannan mutane 46 masu taimaka ma Mossad, kana su ma rundunar sojojin Iraki sun yi nasarar kama waɗannan mutane masu abin nan. Su kuma waɗannan Mossad agent ne ma directly, waɗanda ma za ku ga inda aka kama su har sai da aka ceci wasu mata waɗanda suka yi ƙoƙarin ɓoyewa, na san su rufe musu baki, sun dan wannan bom ɗin da ake ja, ban san sunansa ba, a cire wani ɗan makulli ya tashi. So an cire makullin an ba su sun riƙe yadda sun yi wasa, bom ɗin zai tashi da suwa, sai da sojojin sun ka zo sun kai rescue nasu.
To alhamdulillah jama'a, to yau makaman Iran a ina suka sauka ne? A wace ƙasa kuma suka sauka, ko kuma a ina suka yi dirin mikiya? Yau rahotanni suna nuna cewa dakarun Iran sun yi dirin mikiya a wani babban barikin sojojin ƙasar American, wato mallakin ƙasar Jordan, wanda ta danka sojojin American, wanda aka zo aka tara dubun a ɗaruruwan sojoji da kayayyakin yaƙi da kuma jiragen yaƙi, wanda aka yi basaja da zummar Jamhuriyar Musulunci ba za ta gane ba. Jamhuriyar Musulunci ta samu bayanan sirri wanda cikin daren a yanzu haka da makaman Iran sun yi dirin mikiya a wannan barik ɗin na sojojin ƙasar America wanda suke Jordan, wanda kuma an samu nasara sosai fiye da kuke tunani, wanda an samu nasarar a Jamhuriyar Musulunci ta lalata makaman da aka zo aka jibge da kuma sojojin da aka zo aka jibge yanzu haka a cikin daren nan. Duk da mugayen har-haren da take kaiwa a ƙasar mamaya, wanda ta ko ta ina a yanzu babu wani lungu da sako wanda baya karɓan gashi a ƙasar mamaya a yau ɗin nan kenan, wanda daman ta ce musu 1 ga watan yau to su fara kirgawa, kullun ɗaurawa za ta dinga yi, harin da ta yau ba shi za ta yi gobe ba, musamman a wannan sabon watan da muke cikin na biyu kenan a yanzu. Saboda haka a ci gaba da addu'a. A yanzu dai haka makaman ƙasar American da kuma sojojin da aka yi basaja aka ɓoye su a wani babban barike mallakin ƙasar Jordan wanda ta mallaka wa ƙasar America a sirrance, wanda Jamhuriyar Musulunci ta samu bayanan sirri ta kai kuma sumame da kuma lalatawa da kuma hallakar da wa'annan sojojin da suke ciki. Ubangiji Allah ya ɗauka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmi.
To fa kadai ku ce ba ku san abin da ke faruwa ba. Domin kuwa idan har duniyar da muke ciki ta ruguje da sa hannun ƙasar China, wanda ba sani ba, ƙasar China sun tayar da hankalin duniya baki ɗaya biyo bayan da suke surkullan na technology suka kirkiro rana kamar yadda kuke gani. Kan taƙaice muku dogon labari ya koma gajere, a halin yanzu duk
To jama'a, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ku sa Jamhuriyar Musulunci ƙasar Iran a cikin addu'a, domin yanzu haka magana nake muku, a cikin daren nan ƙasar Isra'ila da ƙasar Amerika sun kai ma ƙasar Iran wani mummunan hari a wato Isfahan, wato babban gurin ajiyar missile ɗinta da take harbawa. Amma rahoto ya fito cewa ba wani ɗaya daga cikin missile ɗinta da ya raunata, sai dai kawai damage ɗin wasu abubuwan da za su iya rufe ɗinsu nan da nan. Sannan wani labarin farin cikin kuma fa, yau ne ƙasar Iran za ta cika alkawarin da ta ɗauka na cewa an farmaka mata kamfanonin da ke cikin ƙasanta. Yau ne za ta cika alkawarin cewa duk wasu kamfanin Isra'ila da Amerika da ke Middle East da ƙasashen Larabawa irin su Saudi Arabia, Qatar, Bahrain, Kuwait da sauransu, su ta yi alkawari a yau ne za ta fara amfani da wani sabon makaminta, wato hypersonic missile, za ta fara kaddamar da hari a kansu kan mai uwa jawabi zuwa kan wannan kamfanoni. Tuni ƙasar Iran ɗin ma ta fitar da sanarwa cewa duk wani wanda ya san namu ne shi a wannan guri ko kusa da wannan guri, ya maza maza ya kauce ka jini ya shafe shi, domin za su kai mummunan hari yawancin kamfanin ƙasar Amerika da ƙasar Isra'ila. Wannan abin da Iran ta ce za ta yi shine ya ƙara ɗaga ma wato shugaban ƙasar Amerika hankali. Yanzu haka magana da nake muku, bacin ƙasashen yan uwan nashi sun kware mai baya, yanzu ya ce idan har ba su zo sun taimaka an buɗe Strait of Hormuz ba, to zai daina taimaka ma ƙasar Ukraine da makamai. Wato ga wanda bai sani ba, Ƙasar Amerika ya daɗe yana taimaka ma ƙasar Ukraine da makaman da take harbawa zuwa ƙasar Russia, tana mata mummunan ɓanna, amma duk ɓanna ɗaya idan ta mata, to goman shi ne zai biyo baya. Allah ya samu dace. Wannan shine sabon labari sahihi da ya wakana a cikin daren nan yanzu, sai dai kuma mu jira zuwa na anjima.